Da shi gani da ido yayi, ba labari aka bashi ba, kuma ya faɗi wannan manya-manyan revelations. Ya zama wajibi a kan mu da samar da adalci ga wannan ƙasar gabaki ɗaya, domin case ɗin Dadiyata duk Najeriya kowa ne ma yake ya bi ba san inda yake, saboda duba da yadda aka ɗauke shi da iyalinsa da sauransu, da kuma jimawar da ya yi ba a gan shi da sauransu. Wannan abubuwan ba abubuwa ba ne masu sauƙi gaskiya. Wato ƙasar nan abubuwa na samar da adalci abubuwa ne masu wahala, kuma mutum ya fito fili ya faɗi cewa abubuwa irin wannan ga wani abu da ya faru, it takes courage, sai mutumin da yake da zuciya da kuma ƙwarin rai. Ba ma su kansu masu faɗa wannan abun ba, ta mu kanmu da muke shiga cikin irin wannan kyasa-kyasan, akwai abubuwa da yawa na barazana. Kawai sai dai ba za ka tsaya ka ce wai dan tsoron wani abu ba ka ƙi yin abin da ya kamata. Kawai duk abin da ya kamata a yi kuma ya zama cewa adalci ne a cikinsa, ba sharri ake a wani ba, to wannan ba wani abu da zai hana a yi. In dai aka samu hujja da take nuna cewa wannan abin gashi nan, positive hujja, hujjoji masu nuna cewa lallai ga yadda abin nan ya faru, kuma aka bincika binciken nan kuma ba su su za su yi ba, wurin mun saka ido a kai mun tabbatar cewa wani abin ya faru, ba wani abu da zai hana a ɗauki mataki a kai. Wanda ake zargi din a ciki ba su wuce doka ba, kuma duk da cewa ana faɗa cewa suna ƙoƙarin sa wasu ɓangarori, to amma dama akwai maganganu da yawa ma akan su. Saboda haka ba wani abu da nake jin zai iya tsayawa akan hanyar samar da adalci akan wannan magana. Safen nan muka tashi da wani abu mai tada hankali za a ce, kuma amma mai ba da sense of direction, domin shi wancan Murtala Musa ko Muhammad Musa ya faɗi ansa wasu tambayoyi da jama'a suka jima suna tambaya. Tambayar da ake shine, "Where is Dadiyata?" Shine agitation da ake da shi, shine activism da aka ta yi ba tun yanzu ba, cewa a gano a ina yake. To na farko dai ya fito ya faɗi cewa Dadiyata ya mutu, sannan kuma kafin ya mutu ga inda yake, sannan kuma ga waɗanda suka kashe shi. Ya amsa tambayoyi kusan guda uku gaskiya wanda suka fi komai muhimmanci. Farko dai ya faɗi inda yake, kuma ya faɗi cewa bayi da rai, sannan kuma ya faɗi cewa ga ma wa'anda ake zargi da kashe shi, kuma ya faɗi cewa ba labari aka bashi ba, ya haɗu da shi a kuma a gaban sa ma aka yi wasu abubuwa na da suka kai ga kashe shi kan misali. So kaga a ƙa'idar shari'a kuma eyewitness account, ma'ana shaidar gani da ido, ta fi kowace ƙarfi. To tunda shi gani da ido yayi, ba labari aka bashi ba, kuma ya faɗi wannan manya-manyan revelations, to ya zama wajibi a kan mu da samar da adalci ga wannan ƙasar gabaki ɗaya, domin case ɗin Dadiyata duk Najeriya kowa ne ma yake ya bi ba san inda yake, saboda duba da yadda aka ɗauke shi da iyalinsa da sauransu, da kuma jimawar da ya yi ba a gan shi da sauransu. To kuma ya neman amsa. Saboda haka ya fito shi kuma ya faɗi wannan amsa cewa gashi fa. Da saboda haka ina ga wannan ne abin da ya saka muka rubuta shi babban sakataren 'yan sanda na ƙasar nan. Kuma da yamman nan nake samun tabbacin cewa an yi wato endorsing ɗin shi petition namu, an yi approving, kuma ma an samar da team ɗin da za su fara wannan bincike. Sai dai za mu saka ido akan wannan team mu tabbatar cewa sun yi abu na gaskiya. Za mu tabbatar cewa gurin ɗaukar shaidu da za a yi da sabuwa duka wannan zai zama muna nan, domin ya zama cewa ba a yi wani abu da aka saba yi a ƙasar nan ba, na cewa idan akwai wani interest kawai za a yi wani abu a burbura wani abu kawai shikenan a rufe shi, ya zama babu, ba a samu da adalci da ake buƙata.
Amma barista, kasancewar an jima ana kiraye-kirayen sanin ina makomar da Dadiyata yake, ƙungiyoyin duniya da dama sun sha magantuwa har zuwa wannan mataki da aka zo. Kana da ƙwarin gwiwa cewa hukumomin ƙasar nan za su yi yin abin da ya dace?
In dai aka samu hujja da take nuna cewa wannan abin gashi nan, positive hujja, hujjoji masu nuna cewa lallai ga yadda abin nan ya faru, kuma aka bincika binciken nan kuma ba su su za su yi ba, wurin mun saka ido a kai mun tabbatar cewa wani abin ya faru, ba wani abu da zai hana a ɗauki mataki a kai. Wanda ake zargi din a ciki ba su wuce doka ba, kuma duk da cewa ana faɗa cewa suna ƙoƙarin sa wasu ɓangarori, to amma dama akwai maganganu da yawa ma akan su. Saboda haka ba wani abu da nake jin zai iya tsayawa akan hanyar samar da adalci akan wannan magana.
Akwai al'umma da watakila suna cikin ƙaiƙayi da damuwa akan wannan lamari, wannan kamar fami aka yi musu, me za ka faɗa musu?
Duk mutumin da yake Najeriya yana da kaikayin wannan abu, domin shi adalci irin wannan in aka yi shi duk duniya aka yi wa gabaki ɗaya. Saboda haka magana ce kawai ta duk wani mutum da yake ta addu'a ko yake ta fata ga wata dama ta samu, wadda bincike dai ake kan gaba yanzu, amma ko ba komai an samar da wato wani ɗan ba na samar da adalci a wannan abu da aka jima ana neman mata ina za a kama shi.
Wasu na tambayar cewa me yasa shi wannan da ya fito ya yi tonan sililin tun tsawon lokaci da aka yi bai ce komai ba sai a yanzu?
Wannan abubuwan ba abubuwa bane masu sauki gaskiya. Wato kasan nan abubuwa na samar da adalci abubuwa ne masu wahala, kuma mutum ya fito fili ya faɗi cewa abubuwa irin wannan ga wani abu da ya faru, it takes courage, sai mutumin da yake da zuciya da kuma ƙwarin rai. Ba ma su kansu masu faɗa wannan abun ba, ta mu kanmu da muke shiga cikin irin wannan kyasa-kyasan akwai abubuwa da yawa na barazana. Kawai sai dai ba za a tsaya ka ce wai dan tsoron wani abu ba ka ƙin abin da ya kamata. Kawai duk abin da ya kamata a yi, in dai ya kamata a yi kuma ya zama cewa adalci ne a cikinsa, ba sharri ake a wani ba, to wannan ba wani abu da zai hana a yi. To amma lallai dama ba abu ne mai sauki ba, saboda haka kuma koyaushe wannan abin ya fito, abin da ya kawai ya san da ya fito ya zama cewa sannan aka karbe shi kuma aka mai adalcin da ya kamata a yi kamar ya fito sanda ake neman sa misali.
Amma baka ganin wasu na cewa wai ai takatsantsan da maganar shi wanda ya fitar, kasancewar an san akwai jikakka tsakaninsa da 'yan sandan?
Ah, to ai in akwai jikaka tsakanin, duba jikakan za a yi misali, shi ma ta yake san adalci, ka gane, sai a duba a gani ƙarya ya musu, in ƙarya ya musu a hukunta shi. Amma idan abin da yake cewa sun mai din sun yi din kuma ya zama cewa ya faɗi wani abu ƙari akan abin da suka mai din, wannan ban ga wani abu na ba daidai ba. Kuma magana yake cewa ya shiga cikin cell ɗin nan ya samu mutane da yawa a ciki har da Dadiyata, magana da yake yi kenan. So bincike dai muke cewa a yi yanzu, kawai shi bincike shi zai tabbatar da gaskiyar magana ko akasanta.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
To tunda shi gani da ido yayi, ba labari aka bashi ba, kuma ya faɗi wannan manya-manyan revelations, to ya zama wajibi a kan mu da samar da adalci ga wannan ƙasar gabaki ɗaya, domin kisan Dadiyata duk Najeriya kowa ne ma yake ya bi ba san inda yake, saboda duba da yadda aka ɗauke shi da iyalinsa da sauransu, da kuma jimawar da ya yi ba a gan shi da sauransu. Wannan abubuwan ba abubuwa bane masu sauki gaskiya. Wato ƙasar nan abubuwa na samar da adalci abubuwa ne masu wahala, kuma mutum ya fito fili ya faɗi cewa abubuwa irin wannan ga wani abu da ya faru, it takes courage, sai mutumin da yake da zuciya da kuma ƙwarin rai. Ba ma su kansu masu faɗa wannan abun ba, ta mu kanmu da muke shiga cikin irin wannan kyasa-kyasan akwai abubuwa da yawa na barazana. Kawai sai dai ba za a tsaya ka ce wai dan tsoron wani abu ba ka ƙin abin da ya kamata. Kawai duk abin da ya kamata a yi kuma ya zama cewa adalci ne a cikinsa, ba sharri ake a wani ba, to wannan ba wani abu da zai hana a yi. In dai aka samu hujja da take nuna cewa wannan abin gashi nan positive hujja, hujjoji masu nuna cewa lallai ga yadda abin nan ya faru, kuma aka bincika binciken nan kuma ba su za su yi ba, wurin mun saka ido a kai mun tabbatar cewa wani abin ya faru, ba wani abu da zai hana a ɗauki mataki a kai. Wanda ake zargi din a ciki ba su wuce doka ba, kuma duk da cewa ana faɗa cewa suna ƙoƙarin sa wasu bangarori, to amma dama akwai maganganu da yawa ma akan su. Saboda haka ba wani abu da nake jin zai iya tsayawa akan hanyar samar da adalci akan wannan magana. Safen nan muka tashi da wani abu mai tada hankali za a ce, kuma amma mai ba da sense of direction, domin shi wancan Murtala Musa ko Muhammad Musa ya faɗi ansa wasu tambayoyi da jama'a suka jima suna tambaya. Tambayar da ake shine, "Where is Dadiyata?" Shine agitation da ake da shi, shine activism da aka ta yi ba tun yanzu ba, cewa a gano a ina yake. To na farko dai ya fito ya faɗi cewa Dadiyata ya mutu, sannan kuma kafin ya mutu ga inda yake, sannan kuma ga waɗanda suka kashe shi. Ya amsa tambayoyi kusan guda uku gaskiya wanda suka fi.